Ka shiga, dama kai nake son.
A'a, lafiya.
Lafiya. A dama magana nake so na yi da ku.
Eh.
Kuna ji?
Muna jin.
A yawwa, saboda ka riga ka san cewa aure na ya matso. To saboda haka wannan ɗakin shi zan sa matata a ciki. Saboda haka za ku tattara naku naku, in ma haya ce ku je ku kama a waje. Magana ta gaskiya, saboda zan kawo matata, kuma kun ga a matsayin ku na kartai bai kamata ma a ce kuna cikin gidan nan ba.
Ok, kai kuma ta yan kalan naka kenan.
Kwarai
Da ka zo mana da naka style din yadda za mu yi mu fita waje, ko ba haka ba? To bari in ga maka wani abu, baka isa ba. In ma turo ka aka yi. Wannan zuwa ma shi tukunna, wannan kini bibin ma da ka zo ka tunkare ne kake wannan magana. Su manyan gidan ka sanar da su?
Gane da gidanmu ne fa.
Gidanku? Ka gaya mana gidanku? Mu ma ai gidanmu ne.
Ta yaya zama gidanku?
Insha Allah ko in ma baka sani ba, za a ɗauko maka tsohon tarihi a ajiye maka shi. Tukunna sai ka gane mu ma gidanmu ne.
Kana da gado ne?
Wannan ɗakin ba za mu fita a ciki.
To wallahi sai kun fita.
Wai dan Allah dan annabi, me yasa mutane suka raina mani? Kowa ya ɗauko shararsa da ƙura sai ce a kan mu zai zube ta. Wanne irin gidan haya ne ake wannan magana kai tsaye ganda kai kai rana tsaka a furta ma kalmar tashi banza, kalma ma irin wannan?
Ki daina fita kalmar notice ma. Ai tashi ba zai yi a gidan nan ba. Ya ki ashe ma kin kare ma kenan.
To wallahi sai kun tashi. Tunda ba ku da gado a gidan nan.
Ba za mu tashi ba.
Ba inda za mu lahi, ba inda za mu, ko kotu za a je ko ina za a je a je.
Gaba da kotu ma ana zuwa.
A shirye muke.
Kotu kuke magana ko?
A shirye muke.
Ba ma
Wani To kuma ina ka je ka kwaso kwashi kwaramfin da zaka aura.
Ai mun zama ciwon ido. Tattabara sarkin aure.
Za mu Wace kwashi kwaramfin?
Wace ce kuma ka ɗauko wacce za ka aura?
Ba ruwanku.
Wace ya hanya ce?
Ba ruwanku.
Wace ya tasha?
Ga shawara.
Ni da kun ji abin da na gaya muku. Za ku bar gidan nan, ya zama dole.
To baka isa ba.
Kaga mun ji yadda ba ta zama dole ba, ba inda za mu.
Baka isa ba.
Kake wannan maganar ba inda za mu wallahi.
Ai inda Idan da tunani, billahi lazi la ilaha illa hu, irin gwagwarmayar da muka sha da iyayensa.
To ai shi ne.
Irin gwagwarmayar da muka sha da iyayensa, wallahi bai kamata ma ka kalle mu kamar rashin kunya.
Wannan mutum inda mutunci da kima da daraja.
Iyayensa ne.
Mu ma iyayensa ne mu.
Wallahi.
Tunda tare muke da iyayenka, ba girma ba ladabi.
Wai mu fita daga wannan gida, to sai mu ga ta yanda za a yi.
Wallahi ba inda za mu, in ma kana ji da kyau.
In ma an taɓa yi, in ma ka taɓa jin wani ya mutu ya dawo, to za mu gani ko an taɓa yin haka.
Muna nan. Gida ya zama namu. Dama kashi nake ji wa.
Ki je ki, ana san wani hayaniya.
Ai zance ne ji ana yi, za a je a ɗauko mana zancen da ba shi kenan ba. Mu tashi muna nan. A nan za mu mutu, a nan za a binne.
Wallahi.
Wai! Wai ya Allah, mun zama ciwon ido.
Sai haƙuri.
Sai nan gani nan bari bari.
Shiga kashin.
Ya matse ni.
Shiga kashin.
Wallahi ya matse.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha.
Babu wanda ya isa a cikin Zo in ci zarafin ku ya gane ku ko uban sa mai wallahi.
Sirkan zamani.
To akan me wallahi akan me za a gaya mana magana a cikin ba za mu gaya?
Wallahi kun tashi.
Sai mun To ai kuɗin hayar mu bai kare ba.
Sai kun tashi wallahi. Eh?
Kudin hayar mu bai kare ba.
Kudin hayan me yawa nawa kuka ba?
Nawa ne? Billahi lazi sai Wallahi sun ta yanje gurin Alhaji Isa Azari.
Gidan ma ubansu ne.
Alhaji Isa Azari na Zamfara.
La
Direban mota, babban giwa.
Alhaji Isa Azar ai mutumin kirki ne.
Wallahi mutumin kirki ne. Allah sai ya je karɓi kuɗi a hannunsa in zo in ba su kuɗin su. Sai dai notice saboda ba mu da A misali ka san za su ibi mu ka'ida dole ko ka tahi su yanzu ya ƙara.
Ba mu da gurin
A'a, to ai ka
Mun yi rubutu notice eh.
Ku da kuke ma wannan magana har kuka iya kallon ƙwaye idonmu. Ku ce mana wai mu tashi mu ban muku gida, kun taɓa ganin an tashi mai haya daga gida ba a take masa kuɗi tas da ya biya ba, kuma ₦5 ba za a ɗaukan mana ba, don ko kwanan ₦5 ban yi ba.
Baki shege baki ne fa. Qur'ani shege baki ne mai.
Au da na yi bilitin na taɓa zuwa na ce ka cika min kuɗi na sai mai ko sabulu.
Ka san mutum idan yana bakin ciki da kai babu abin da Eh, ya ga fata.
Ya ga fata. Muna ta walwalin waliyo.
Ka san wannan ɗan
Ba taɓa karuwa da su ba. Tun da
Duk abin arzikin da aka maka.
Ciki mai manta kyautar jiya.
Eh.
Yawwa.
Wallahi ba abin da
Ji irin ɗawainiyar da aka sha da shi a Lagos.
Mun ci fitsarinsa, mun ci kashinsa, ba abin da ba mu ci nasa.
Allah wa'annan Allah.
Kai! Dare shi. A'a.
Kana da hanya wajen sadaka da Allah.
Wani wa kenan?
Right, wanda ba da Barau Jibrin kai lafiya.
Eh mana kame zan saka ranki ma wallahi. Ina da hanya mana.
Ka san yanzu
Gun Shawwal za kai ka gun ɗansa.
Sanatocin Najeriya ba sama.
Babu sama.
So nake da yardar Allah a bai shugaban sanatoci.
Sanar president.
Eh, sanata, eh, sanata.
To tun da ka faɗi wannan magana, waɗannan da ƴaƴan yarda ina tunanin ɗebe su ma in kai su wajen Shawwal. Shawwal ba ma ne.
Mu daidaita mu ma a arziki.
A je a
Mutumin arziki ya san mu da ba. Yawwa.
Mutum ma biki ne, amma wannan dinan din dai wallahi.
Wallahi in baka je ya san mu ba. Wallahi ya san mu. Yawwa.
Gaba ɗaya nake ji.
Mama ƴar mutan daidai don taliya mu ba ta gaban shi.
Kaga dalilin wannan abun.
Kai da har ya fara mu.
Na ji daɗi.
Allah ta
Allah ba
Ba wai wallahi ku zaman ku.
Ai wannan rawar da kuka taka ya cancanta masu zauna a gida. Shawwal, ana kai kun Shawwal.
Allah ya ji kan ɗan kwari. Mun yi asarar mai gara fa a Najeriya.
Dan kwari. Akwai lokacin da dan kwari yi wata na kasa rawa a kwance na ringa fitsari.
A lokacin baka da lafiya.
A lokacin kiɗan ne aljani ne ya kama ni ta ƙar.
Ciwon yayi.
Eh, aljani ne kama ni ta ƙar.
Takar ya kama shi
Ka ce kar a yi irin na Agege na gidan da na siya da yake kyautarsa na ba ɗan kwari lokacin ba gara
Daɗin garaya. Ake daɗin kiɗa. Kiɗan nan yana ji an goce shi na garaya.
Yanzu kana ji?
Yara ma nake ta tunani.
Baban ya. Yanzu abin da ya kamata shi ne.
Kar kai kuka. Yara yaran ƴan daudu dole su haɗu su hankalta.
Yanzu baban ya. Ba matsala, yanzu ni ma zan koma, to a koma ɗaki, koma ɗaki. Ku je ɗaki.
Wallahi yara yara ƴan daudu da baya nake ta musu wannan bakin ciki.
Ba su ga Ba ɗan kwari ba.
San shi ba wallahi.
Wannan ta so nake da.
Yanzu abin da ka
Kar ki kuka dan Allah, ki kuka ki sa ni kuka ba na. A'a.
Shawwal Barau Maliya. Yaron da ya gaji alheri, ɗan alheri, ubansa mai alheri, babarsa ma alheri ce, mahaifiyarsa ya Kuma ana kai gushin na gaya maka arziki ya zo.
Gaskiya.
Wallahi sai an baka sabuwar mota til. Ko a miƙa ka hello lalla, bara ƙarasa.
To ba
Bara abin nan. Bara ka ɗakin. To ka ɗakin ka nan ai.
Ba komai ni.
Ina jin ka. Na'am.
Barka da yamma.
Barka dai.
Ai na fito ma sai na ji motsinka. Dama ina ta gaggawa zan je wajen tafsiri ne, ka san lokaci ya karatu.
Yara ne suke ta mutane surutu a nan, ba shi ne ke son liƙa musu magana. Ka san ni ba na son yawan surutu idan na cikin gida.
To baba, dama ba komai ne yasa na ga barin dan ma magana ba. Saboda a gani na kuma shi gyara ne. Bai kamata a dinga ba wa yaran nan dama. Saboda ko za a yi amarya ko wani abu su dinga su zuwa gida suna wani abu, sai hakan ya jawo
Ai murna suke yi. Ta yalla bai zai yi amarya. Murna suke.
Sai hakan ya jawo wata rigima da wata fitintunu su ta tashi a cikin gida.
Na'am.
To hakan kamar ina ganin bai dace ba, kuma shi gyara in ya zo dubawa ake kuskuren sai a haɗa a dinga gyara shi tare.
To Zaidu, tunda kai ne babana ko? Barka dai.
A'a.
Lafiya lau. Ina gaji ayo haka ne, na manta ashe da baba nake zance ko?
A'a, ai bai kai nan ba. A'a.
Na dinga gaisa da kai a tsaye?
A'a, ai bai kai ga nan ba kuma.
Ah. To kai ubana ne, kai zaka zo kusa da ni ne ubanka ko kai ne ubana? Ni fa karatun da na tura ka ba irin wannan karatun da gaya maka ba. Ba fa irin sa nace da kai ka je kai mun ba. Na shashanci, na rashin kunya, ina ruwanka? Zaka ce na saka wa to ai an daura aure dai ko? Zaka ce na saka mata fuska ta abin da ka dama ta zo ta yi. Wallahi inda abin da ya wuce dama ma ta zo ta yi a nan gidan. Gidanka ko nawa?
Ai ba wai ba tilastawa ba ne ba kuma nuna ba, amma ai addini ya ba da dama ko babba in yayi abu ko na kuskure ko na abu a tunatar da shi, ba wai ba da faɗa ko da wani abu ba, dai tunatarwa ce dai sai a yi.
Allahu akbar, yau kayi wa'azin a nan, gobe sai a je kasuwa. Ko? Na ce gobe sai a je kasuwa a yi, yau ka zo kai ubanka wa'azi a gida. Ka nuna mar kai Masani ne ko? To kaga, billahi lazi ko ka kiyayan ko kuma in ci maka mutunci ko kuma in shashshara maka mari, wallahi ta hantsalar da kai a nan gurin nan. Wato saboda haka ka ɗauko carbi da ɗan rawani, ƙarshen ta munafiki ma wani ƙulle-ƙullen kake ƙulla ma akan kujerata.
A'a, bai kai ga nan ba.
Ƙarya ka Shi shashshare ka da mari.
Akwai wata alfarma ma da muke nema. Yawwa, na yi shawara da malam za mu zo gurinka mu nemi wata alfarma, sai an ce to ni bari in fara gabatar da ita.
Haka ne.
Akwai dama wasu manyan garin da ba sa zuwa masallaci guri ko jam'in sallah ko ashiyan ba sa zuwa, gashi za mu fara tahajjud ma ba sa zuwa, kuma ba sa zuwa sauraron tafsiri. To sai muka ce muna neman alfarma, za mu zo fada mu fara mu wari ɗan lokaci, tunda dai duk yi wa addini ne hidima, za mu ɗan fara yin tafsiri a fada.
Haka ne.
Saboda 'yan manyan dole za su zo, tun daga mai gari dole zai kira su sai a musu wa'azi.
Tunda kuma ga ubanka da gaci ko sai in ɗaura musu dangwali. Sai in ɗaura musu dangwali in ji ya sun ci su zo fada za a yi karatu dole. Ko? Kai kaga shi fa karatu da kake ji da gani. Kana tafiya a layi kana neman wani tsinta ya ji ka amfana. Kuma ni da ba da haka zaka zo ka sami ni ka gaya min ba. Ainihin ni mahaifinka ka zo har gida ka ci tsire ni. Dan ma Allah ya sa ka samu sa'a gyatumar ta ka bata nan. Kuma da kake magana cewa wai na yi amarya na ba ta dama tana abin da ta ga dama. To me kake ai amarya ta uwa ka ce. Duk ɗa na kirki in dan ubansa ya amarya to ta zama uwarsa. Uwar taka za ka sa ido? To kaga bace min daga nan. Na ce ka ɓace min daga nan. Dama saboda haka ka fara yin wani
Sirkan zamani
wato dan
sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Allah na dawo. Lafiya.
Gamo muka.
Gamo?
Ku ne shaidanu. Ku ne shaidanu, nan gadon babana ne, wallahi ba ku isa ba. Ba da mu za a yi wannan ba.
Mahaukaci a cikin
Ku ne mahaukata. Na fi ku hauka. Wallahi na fi ku hauka.
Kai, dan Allah dan Annabi saurara, dakata ka sa idon ka idan mu ƙarya kake.
Stupid zahiya. Maza maza English. Kuro koko dai.
Ba kai.
Please one. Kai har kai biyu ne.
Ya ci kai, ya ci gwanya.
Kai ma dakata. Ba Alƙur'an ba zan tafi ba.
Ka fita.
Za mu raka ka da wuta.
Wallahi. Za mu yi ma tare.
Wanda ne kawo ka ne?
To ni da gadon babana?
Dala malam kuma.
Wallahi na higa.
Kai wallahi ba jama'a maza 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 ina maza maza suke su so.
Me za ka
Ina zuwa ga naka shiga kai.
Gidan ƙanena ne.
Gidan ƙaninka?
Eh wallahi.
Ƙaninka ne?
Gidan ƙanena ne wallahi.
To bari ka
Kuma fa tsaya. Ga bakin kusan iri ɗaya wallahi.
He kai kuma.
Irin
He kai kuma.
To bari ka ji a gaya ma.
An ce da tsohuwa
Ka kunne ka ji mu da kyau. Magana da muke so za mu gaya ma. Har da zaka kalle mu ka ce mana 'yan daudu, to mu 'yan daudun mu muke nemo kuɗi mu kawo gidan naku ai muku komai da komai. Mu muke neman muku kuɗi.
Wane ne?
Mu.
Ku kuke nemo?
Kai yanzu da mutunci ma bai kamata ka kalle mu ba.
Ku kuke cin arziki.
Ka gaya mana wannan magana ba wallahi.
Kuke cin arziki ne.
Kuke cin namu dai.
Wallahi kuke cin
Kuke cin namu dai.
Tunda ku fito ku zo ku ɗora mana.
An dai ba ku tsiya tsiya an kawo ku arziki.
Kai ka kalle mu sama da ƙasa.
Allah wallahi.
Wannan daga gani Ai baya.
Kuma sai na yi
Kai wallahi ba inda Kai bari ka ji mu gaya maka.
Allah ka tsaya
Ba za ka tsaya.
Kai
Kai. Kai.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha.
A'a, to. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Lafiya?
Ai na yi farin ciki da na gan ku. A shi Alemato ɗin baya kusa?
Waya mato.
Na'am, Ale ba a ina wuni babban yaya?
Ya bai shiga shi ba.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Wato dama wani abu ne ke tafa da ni.
To Allah sa rabu aka fara.
Eh, wato duba da wannan azumi haka mai falala mai albarka yasa kuma muna ta bana ganin ka gun sallar asham, gun jam'i ma bana kallon ka, bana kallon ku a gun jam'i, ga kuma za mu fara tahajjud, yasa na ce to bari na yi tattaki in zo tunatarwa ne da kuma tunatarwa wa mumini dama haka ake so a dinga tunatar da mutane, watakila wani abu ne ke ɗan sawa mutum ya ɗan shagalta, kuma dai a ci gaba da dai sauran kira dai.
Amma ka je ka samu mai unguwa ka gaya masa.
Eh, a ai shi
A'a, ka samu mai unguwa ka gama shi ne dai abokin birni na nace ko?
A mai gari ai kira bai tsallake kan kowa ba.
A ya ka je ka sanar masa shi ya zo ya saman ya gaya mu. Allah bari ka ji na gaya ma ko wallahi da kanina yana nan. Allah shi zan sa ya ma wankin babban bargo a nan wallahi. Allah ka ji wasa. A to dama dole kai ta istighfar mana.
Na so a ce cikin gidan ma ka mun iso domin.
Ya ga ka tashi ka shiga ai suna nan ciki ne yan daudu ne. Nan da an sha ruwa za a gansu sun da ci gaba da kawalci gashi nan za ga nan ƙofar gidan ya cika da mota. Mahaifinka da shi ake yi wannan rarraba mata.
Yanzu wannan kalmar da ka ambata, ka san girman musibarta kuwa? Wannan kalmar girmanta ya kai fa sai ya karya wa mutum azumi. Wannan kalmar.
Allah.
Mu dinga kiyaye harshen mu, harshe irin wannan maganar musiba ce.
Gaskiya fa masifa ce.
Mumini bai kamata yana furta irin wannan kalmar.
Ai masifa kake ciki. Tun daga ya can shi yanzu mai unguwa ai haramun yake karɓa yake ba kake ci. A wallahi.
Yanzu dai bayan wannan kuma shawara ta.
Shawaran me? Ka tashi ka bani guri.
Ina so in bada wata shawara.
Ka tashi ka ban guri ka ji na gaya ma. Allah.
Akwai shi istighfari da ake yi. Ina fatan ka lizamci wannan
abu. Ka saka tayi ka je ka higa ciki ka sanar da mutane. Ni ana riga na gama ji.
A'a, shi istighfari shine ake cewa mabudin kamar shiriya kenan. Matukar kana wannan abun
to Allah ta'ala zai ka gani? A shirye ka gani tsaf gahi na sha kaya masu kyau. Yadda aka san din ma na shirye.
Ya ilahal alamina. Ya ilahal alamina.
Wallahi ba zan yi ba. Ba zan yi ba. Hakuri na ya kare. Cin mutuncin yayi yawa. Na yi hakurin, na yi hakurin. Wallahi ranka ya daɗe haƙuri ya kare. Hakuri ya kare a garin. Ina jin ranka ya daɗe. Yaron nan yanzu a ce a garin nan mahaifinmu kowa ya san mahaifinmu wali ne, a ce mahaifinmu ya rasu, yanzu yaron nan ya je ya sai da gurin nan, ya sai da gonaki, ya je ya buɗe gurin restaurant, gurin cin abinci. Ka duba ga yan daudu suna gada, karti suna nan a gadon mu ake wannan cin mutunci. Ana gafa ta malam, a ce a nan za a ba gadon.
Kaga ba kuka ba kuka Ka bari zan tura a Kira shi nace da kai ko?
zaka kai da an ci mutuncin, an ci mutuncin asalin mu. an ci asalin, an ci mutuncin mu. Baban mu yana ya ce kar a yi rawar gala a gidan nan. Ka duba ka ga yaron nan ya zo ya buɗe gurin rawar gala. Banda cin mutunci yanzu an taye a kuhewa an nuna masa yan daudu. Baban mu kuru-kuru yana ganin yan daudu nan kai daɗe. A ce baban mu ake cewa mutunci haka ina lahira. Kada yana shi zai buɗe gurin gala.
Don Allah da za a yi magana abin kai haƙuri. Kaga. A'a.
No, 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 no. Kai ranka yi daɗe. Wallahi sai na haukace a garin. Sai na haukace. Wallahi sai na haukace. Ranka yi daɗe haukan nan ba ya za a yaron nan ni zai ciwa mutunci. Ranka yi daɗe dan Allah ban alfarma in koma hen kodin ko ruwan kwata ne.
Da Allah ina zuwa ina Kar ka manta kai fa dan malami ne.
Haba ranka yi daɗe.
Ko malami ne kai mai koyarwa wanda iko yake koyarwa. Saboda kai bai kamata a ce za ka yi haka ba.
Ranka yi daɗe a ce mahaifinmu ina ku hewa a riƙa nuna ma 'yan daudu suna rawar gada a cikin gadon mu. A gadon mu za a yi wannan abu. Yaron nan ya ci mutuncin gadon mu.
Kai haƙuri. Ai kai haƙuri. Kai mai koyarwa ne. Kuma tunda kai mai koyarwa ne ko ba inda Allah baya jarraba batun da ko ne. Ibtila'i ne.
Ba komai ranka yi daɗe.
Zan tura kira shi.
Allah ya albarka. An na fige mata barma. Rai na ɓace ranka yi daɗe.
Ba komai.
Yaron nan ya kona mun rai.
Za ka ga yadda za mu yi.
Ba komai ranka yi daɗe.
Wannan ai shashanci ne mu za a yi wannan shashancin a nan unguwar? To ba za ta yi ba. Ni ba zan yadda a nan unguwar ai mun shasha da banza ne ko da yake. Mu ma ɗin fa. To amma dai ba komai.
Salamu alaikum.
Waye?
Salamu alaikum.
Wane ne?
Bako ne kai. Leƙo mana.
Waye kuma?
Gurin ka muka zo.
Eh, ina jin ka.
Ina kwana?
Ina kwana? Ina gajiya.
Eh, wannan yarinya da Allah ya kawo tsautsayin rabuwa tsakanin kai da ita. Ganin ne zaman gidan ya yi yawa kuma na ce kai da fitar wannan zaman gidan gari mu je a sasanta a ba mijinki haƙuri ya koma da ke gidanki. Eh, ai shi ne na ce.
Ai da gama wallahi ba zai yiwu ba. Eh, ƙwarai kuwa saboda gaskiya tsakani da Allah da abubuwan da na faɗa na baya na manta su. Saboda haka ya daina ƙirƙiri wasu abubuwan faɗa.
Dan Allah kai haƙuri.
A ni wallahi tallahi gaskiya tsakani da Allah ni yanzu kwana biyu ba ni da kuɗi. Kuma ba na harka wata karuwa nake da kai ba. Ai misali ka gani ba a kawo wani abu. Shi yau a ce kana da aure ka gani mahaifin yarinya ya dinka zuwa yana dan tallafa ma ko yayi. Yanzu kirikiri yadda aka shiga zamanin nan kana gani. Kuɗi ma za a baka kai kuma ba wani abu kake kawowa ba. Ba za ka kawo yan 2,000 3,000 ɗan kwanan shinkafa biyu ka kawo wanda za a ɗan yi amfani a gida ba. Tunda gaskiya ne tsakani da Allah taimaka ma nake.
To ai yaro ka sayar da akuya ta zo ta ci ma danga. Eh?
Babana ne kenan zai ciyar da ni?
Yi mana. To nawa aka gashi na mutane wanda suka aure da yana suke ci da su kuma a gidansu. Ai arziki ne ai.
Eh to wannan inda dama sai a yi ai.
Zuciya ne.
Ba wani mutuwar zuciya to shi kenan mutuwar zuciya ce.
Inda dama ai sai a yi.
A to yanzu babu.
Taimaka eh?
Ba damas. Yadda aka shiga cikin wannan yanayin mutum mutumin nan ya matsa mutane kana gani kuɗi za a tura ma sai a tura ma ta waya a dinka wani abun nan ba za a ɗauka shi kuɗi a baka.
To yanzu ba wannan ba.
Ana cikin wannan yanayin kuma ka sake damun da ita ina cikin abun nan.
Ni dai bari in shiga
A wallahi ban ki saki ba. Allah ba za ki shiga ba.
To ba an baka haƙuri ba.
A kawai dai.
Ai shi aure da arzikin ki ta yake zuwa haka mutuwa ma. Haka komai duk abin da ka sani.
To ni dai wannan ban ga arzikinsa ba. Kawai ni duk abin da zan yi bari in kira dan uwana kawai. Ai shawara. Kaka kada ana yara na. Kana ina? Zo da Allah.
To sai an kirawo wani.
Ko da zan yanke
Saurara ba ruwan.
Ko da zan yanke shawara. Wannan ce aka damun da ita.
Ai ba a gaisa ba ma kana.
Na wuni.
Lafiya Lafiya alhamdulillah.
Ya gida.
Dama wannan hanya ce na ga zaman gidan ta yayi yawa. Kuma tsakanin mace da miji sai Allah.
Yawo tuna ta zaman gida ce kai da kanka takardar ta.
A'a
ai muka ce zaman gida yayi yawa to kaga kana bakin cikin cin abincin da take a gidanka.
Tun da aka yi auren nan dan gaya ma ba wani zancen ya ɗauko wani 2,000 ko 3 ko kwanan shinkafa biyu ya kawo.
Haka Allah ya ce in an aure ni babana ya ciyar da ni.
Haka Allah ya ce an sake ki dawo.
Eh, shine uba na gari. Ai sakin ma ba a
Wacce yayi niyya ba.
To ka sayar da akuya ta zo ta ci ma danga.
A to me nawa aka yi?
Mai amfani neman Neman ka ba ka
Nawa aka yi? Mai amfanin neman?
Nufin ka dai babana ne zai rinka ciyar.
To na nawa? Nawa aka yi?
Kuma ya zaki ta faɗa mana lamarin.
Baba kana ji? Tunda abin ya zo da haka ya za mu shawara. Idan aka shawara zan zo in same ka a gida.
Dan abu ke Eh na ga Na ga abin kana da hankali.
Za ta da ba komai. Baban ya.
Ba wani abu a hannunsa ina son.
Na ga kana da hankali.
Wallahi tallahi ma abin.
Yawwa.
Yanzu dai ni in shiga gidana ko?
Ba za ba dole sai an zo ai aure in ya warware sai an ƙara zuwa tambaya.
Kina ji?
A'a to ai ban yi idda ba.
Au haba.
Idda har yanzu bata ƙare ba.
Ina ni da ma kwana ɗaya ce. Kuma kwana ɗaya kwana ɗaya da an gama ta.
Wa.
Wallahi.
Me idda?
Wallahi ni ma tambayar da nake kenan. Ni a Lagos kawai ni mace in na ganta na so da daddare ya daura aure. Haka muka riƙe ko a Lagos.
Ma'ana
So na ina auren ƴan togon nan kusan kyauta.
Wannan ya matar ta kan zuraren bakin nan bakan nan ba da ta zo kwanan nan ta dawo gida.
Kana ina?
Wallahi ita ma A filin bal aka daura auren.
Kana ina?
Ina ji.
Ma'ana idda. Idan ka saki mace ta yi wata 3 a gidansu to ta gama idda. Za ta iya dawowa ɗakin mijinta.
Kuma har Kuma har yanzu ana yi.
Wata 3. Wata 3.
Ana yi.
To ni ina ma da ciki.
To
A can kike cikin ki.
Da shi na tafi.
Wallahi ta faɗa haka idan ba aure kai cikin ba.
To wai kai ne mijina ne ni?
Wallahi
To ni ban ga wani abu da ya haɗa kuma.
Wallahi.
Eh, ki haƙi sa kwana biyar tahi ba. Me ya tsakanin da ke? Baban muka yi shawara za ka zo.
Wallahi sai na faɗa.
Ya kalu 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 ya kalu ya laitana ya abin da kike nufi ya Allah ya baki shi ki je alhikima ki karɓi magani.
A baki magani, ki sha shi magani, ki sha da safiya, ki sha da rana ma, ki sha da daddare, dan ki san Mana. Al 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 al